Ni fa na gama yankewa kaina hukunci don ban da lokacin ‘yarka. Ba zan iya ci gaba da kwana a ɗakinta ba. Magana da ta gaya muku a gida gaskiya ne.
Amma Attahiru, idan kai haka ka ci amana. Baka kyauta ba. Amanar da baka ka kasa riƙewa kenan. Me kake nufi kenan? Ka daina shiga ɗakin je ta haɗa cikin masifa? Wannan mataki da ka ɗauka bai yi ba. Ka canza shawara.
Ku tambaye ta, in kasa riƙe ta ma na yi, ka tambaye ta za ta gaya maka. OPP, mu tafi ofis.
Na zo in duba jikinki ne in ga ya kika ƙara ji da jiki.
Ba wani duba ta da kika zo yi, munafurci ki kawai ya kawo ki. Munafukar banza, ina ce duk ke ce kika haddasa fitina. Don haka ki tashi ki fita a gidan nan kawai, ba ma son ganin ki.
Anti Raihan, zan tafi. Amma ina mai baki shawara da ki ƙoƙarta ki je ki nemi gafarar mijinki tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Ba za ki tashi ki tafi wani na miki magana?
Duk al'amari na duniyan nan haƙuri ake. Tun da aka yi wannan auren ban gane wannan al'amarin.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba, Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Atahiru! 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 Ashe baka da mutunci. Ashe kai mutum banza ne ban sani ba. Duk inda mutunci yake ashe baka san shi ba. Ka kore ƴata ka sa ta a cikin wani hali ko? To abin da nake so da kai, kai gaggawa ba ni takardarta a yanzu in tafi da ita. Ka ba ni takardarta ka rubuta mu.
Takarda baba da sauri haka?
Kwarai da gaske.
Baba ai da shauran lokaci.
Wani sauran lokaci ka cutar min ya.
Baba, ina baka shawara, ka je ka ba ‘yarka shawara tun lokaci bai ƙure mata ba ta zo ta nemi gafarar mijinta.
Yi mun shiru, yi mun shiru. Munafukar banza, munafukar wofi. Duk ba ta ka haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba. Me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Abin da kuka ce kenan? To shi kenan. Idan baka rubuta ma takarda ba za ka je ka a kotu.
A gaida gida.
Yi mun shiru, yi mun shiru. Munafukar banza, munafukar wofi. Duk ba ta ka haɗa wannan husuman ba, ai shi ya kamata ya nemi gafararta. Ba ita ba. Me ta maka? Akan wani dalili?
Baba, ka je ka tambaye ta me ta mishi.
Raihan, na je gidan mijinki ya faɗa min wata magana ta ɗaga min hankali.
Ya ce in zo in tambaye ki. Za ki faɗa min abin da kika mar. Kuma ni na san cewa ruwa baya tsami banza. Mutumin nan ɗan arziki ne. Tun da muke da shi bai taɓa ɗaga ido ya kalle ni ya faɗa min wata magana banza ba. Amma wannan karan abun mamaki da na je sai da ya kalli tsabar ido na ya ce yanzu in tambaye ki abin da kika mar. Ki faɗa mini gaskiya, shin menene kika wa Alhaji Attahiru?
Haka ne Abba. Na aikata laifi mafi muni a rayuwata wanda nake da na sani. Saboda haka Abba, ku yafe min laifin da na muku. Mijina bai rage ni da komai ba. Ku taimaka. Ku roƙe shi gafara kan ya yafe min saboda idan na mutu da fushin shi, Allah bai taɓa yafe min ba. Wa alaikum salam.
Na kwana anti.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Kin ce in zo da wuri shi yasa na zo in ji.
Eh haka ne. Ina so da Allah daga gobe ki dinga zuwa da wuri saboda kin ga mai gidana zai dawo gobe zai fara kwana a gidana. Kin ji?
Ba damuwa insha Allah zan zo akan lokaci.
To shikenan. Yanzu za ki iya tafiya. Amma kafin ki tafi, ki je cikin kicin za ki ga abinci ki ci tukuna sannan ki tafi, kin ji?
Ta na gode.
Yawwa. A'a, sai Aisha kenan. Aisha an girma an kusa aure 'yan mata kenan. A'a.
Yawwa Aisha. Raihan tana shi kuwa?
Ai ka fi kowa sanin Raihan tana ciki ko bata nan don ka fi mu kusanci da ita.
Ke da Allah daga tambaya kuma sai ki tsaya kina gaya min magana? Baby na ya akai ne?
Lafiya ƙalau mijina. Sai dai gashi mijin je kana yi ka zai dawo. Gashi mun saba. Ina jin daɗin zama da kai. Na riga na shaƙu da kai. Zai zo ya raba mana farin cikinmu.
Kadda har ya taso yana kan hanya.
Ya kira ni a waya. Ba mamaki ma nan da yamma zai zo. Shi sa na kira Aisha. Na ce ta zo ta fara zuwa aiki gobe. Kaga ba ta zuwa aiki kwana biyun nan.
Wannan yarinyar ba ta da kunya. Wai dan kawai na yi clashin da ita a hanya na tambaye ta ko kina nan take gaya min wa'insu baƙaƙen maganganu. Wai me yasa ba ku ladabtar da yarinyar nan ne?
Na faɗa maka cewa ka daina wasa da yarinyar nan. Ka daina shiga harkarta saboda in ta maka zan ji zafi kuma gaskiya ba zan iya haƙuri ba.
Ai bana wasa da ita. Anyway, bari in je in watsa ruwa.
Ka watsa ruwa? Zan watsa ruwa tare.
Kin yi wanka fa kuma kin yi kyau.
Ita gaskiya tare za mu yi wankan nan.
Wato Raihan, dukkan lamari na duniyan nan haƙuri ake. Iyayenki sun aura min ke ne don ki samu sassaucin rayuwa. Su ma su samu ni'ima tare da sassauci a cikin rayuwar duniya. Amma ban gane miki ba, tun da aka yi wannan auren ban gane wannan abu ba.
Ai ba za ka taɓa ganewa ba Alhaji. Ai duk mutumin da a rayuwar shi ya sake auren macen da ba ta son sa, to wallahi yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali da masifa.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Aisha, zan tafi. Amma ina shawartanki da ki zamanto mai haƙuri akan duk irin abin da za ki gani na rashin kyautatawa game da matata. Domin Allah yana tare da masu haƙuri, kuma ki zamanto mai biyayya. Ki yi ƙoƙari ki sanar da ni akan dukkan wani matsaloli ko wasu damuwoyi da yake shirin faruwa a cikin gidan nan. Kin ji ko?
Insha Allahu zan zama mai haƙuri kamar yadda ka ce. Kuma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in sanar da kai duk wani matsaloli da yake ƙoƙarin tasowa a cikin gidan.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Na gode.
Allah ya tsare ya kiyaye hanya ya dada ku lafiya.
Amin. Ofifi, ba ku yi sallama da Aisha ba.
Aisha, sai mun dawo.
To sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Hello?
Ya kamata a ce ka hanzarta ka zo, saboda Alhaji ya riga ya tafi.
Haba, kar ki damu. Da yamman nan zaki gani. Ai daren yau nawa ne, ke har ma da na gobe. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki tanadar min abin daɗi.
Hajiya, wani kaya ne kika ce zan kai wankin?
Kaga ya tafi, kai kawai nake jira yanzu sai ka zo ka zo. Ke wace irin mahaukaciya ce eh? Ke wace irin marar nutsuwa ce? Ba kya ganin ina waya ne? Babu wani wanki da zan baki saboda ki fice ki bani waje, matsiyaciya kawai. Dube ta sun kawo mutuya kirki.
Ki haƙuri. Dama Alhaji ya ce in zamo mai haƙuri. Yau ma ana tafa ne, an gaya maka Alhaji baya nan ka ba zan. Wallahi ki dinga jin tsoron Allah.
Me munafuka nan tana gaya maka?
Rashin kunya kawai take min.
Duk wanda ya ci amanar wani dai, Allah ba zai bar shi ba, don kuwa akwai sakayya akan duk wanda ya ci amanar wani.
Ni kike yi wa harbin iska?
Idan kika yi wasa a garin nan sai na hana ki sakewa. Ke kenan kullum da hijabi sai ka ce wata muminar gaske. Wa ma ya san irin mugun aikin da kike aikatawa a ɓoye.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni. Ku dai da naku ya fito fili shi yasa kuke ganin kamar kowa ma yana yin abin da kuke.
Ina tambayar ki ki gaya me kike nufi da maganganun da kika je kika gaya ma TJ. Saboda duk ya kira ni ya gaya min duk iya maganganun da kike gaya masa, ki gaya me kike nufi da shi.
Ni fa ban ce masa komai ba. Kawai ce masa ne wanda ya ci amanar wani Allah ba zai bar shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Okay, me yake nufi da cin amana? Eh? Me hakan yake nufi? Sai ki gaya min amanar wa aka ci? Eh? Okay, na lura sai na fara yi. Ina yi ina kamar ta karkara kanki tukunna, ina sai na haɗa miki jini da majina a cikin gidan nan tukunna za mu zama ɗaya da ni da ke ko? Okay, ina tsaye ne kina tsaye? Munafuka? Kaman ki wuce ki ban waje.
Yawwa, na ji wai mijin Raihan ya dawo ko? To ina miki kashedi da kada ki yi ƙoƙarin kai munafurci na wajensa, domin zan iya dakatar da rayuwarki. Ke, ni akan tsare mutunci na fa, ba abin da ba zan iya yi ba. Saboda haka ina gargaɗin ki.
Kai haƙuri. Ni dai na san wanda ake zalunta wata rana zai sani. Don haka ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Da dai ya fi miki.
Raihan, na ga kin ɗau wanka kin shirya za ki fita, kuma kina gani dawowa ta kenan daga tafiya.
Alhaji kenan. Ai ba wani saba fita daga cikin gidan nan ba tare da ka sani ba. Kuma ma ina da lokacin ka ne? Wallahi ba ni da lokacin ka, Alhaji.
San da dawa. Ga ruwa, na gama abincin amma na bar ma naka a ɗaki.
Ya yi kyau. Allah ya miki albarka. Aisha, bayan tafiya me ya faru a gidan?
Ba abin da ya faru, sai dai kawai takan ce duk ayyukan da ya rataya a kaina ta ɗauke min. Har ta kai ba ta son in zo kusa da ita. Amma shawarar da ka ban ya min amfani na zamo mai haƙuri.
Ya yi kyau. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki ci gaba da haƙuri, domin duk mai haƙuri yana tare da nasara. In Allah ya yarda nan gaba kina tare da nasara. Allah ya miki albarka. Bara na shiga na ci abincin domin gaskiya na dawo da yunwa.
Wannan kayan da baki wanke su ba me dalili? Ina tambayan ki.
Ke kika ce kar a wanke sawa ɗaya kika yi shi yasa ban kai ba.
Okay. Munafuka? Shar zaki mun? Shar zaki mun? Ina tambayan ki shar zaki mun?
Iye? Maza maza ki tattara ki kai su gurin wanki. Dubi ta kamar mutuniyar arziki.
Raihan, me zan ji? Marin ta kika yi akan wannan tsofaffin tsumo karan naki? Amma gaskiya baki kyauta ba. Baki kyauta ba. Aisha, ki yi haƙuri ko? Ki yi haƙuri. Allah na tare da mai haƙuri. Kuma nasara tana tare da ke akan duk wanda ya zalunce ki. Ki haƙuri ki je ki kai mata wannan rababben tsummo kara. Ki kuma ki canja halinki. Don da ba haka kike ba.
An ji a canja halin nawa, ba zan canja ba.
Ba laifi.
An ji a canja halin nawa, mijin je kana yi ka kawai. Hello?
Hello baby na. Ya aka yi ne? Eh, ki zo ki same ni a City Relax Hotel. Ɗan gaban mai soya ne, za ki ganni a tsaye ina jiran ki.
Haba Tiji, ka sani cewa ni ma fa kaina a matse nake. Ka baki ɗaya wannan karan Alhaji ya ƙi yi tafiya, bai yi tafiya ba.
Ba yanzu ba kuma?
Kaga, zan zo in same ka da maraice misalin ƙarfe 7. Ka san wannan garin fa ƙaramin gari ne. Babu yanda za a yi in ce zan fita. Yanzu in na fita idan mutane a kaina yake, ka bari da magariba bayan an yi sallah kaga babu wanda zai san na zo na same ka.
Haka ne. To ba damuwa, zan jira ki har zuwa wannan lokacin.
To shi kenan.
I love you.
TJ TJ gaye na kenan. Allah ya bar min kai.
Ke ce a cikin wannan duhun daren? Kin san yanzu ƙarfe nawa kuwa? Ki kalli agogo, ƙarfe 12:30 na dare. Haka anguwar taki ta zama? To kin ga, da kai yau duk ran da anguwarki ta kai irin wannan lokacin, to ya fi min alkhairi kawai ki kwana a can.
Hello, sweetheart. Yau mijin je kana yi ka ya bar gari, saboda haka yau za ka raya daren ka tare da ni. Don Allah ka hanzarta ka zo ka yi sauri ka ji, ina jiran ka cikin daren nan. Don Allah kar ka ɓata lokaci, ina jiran ka cikin daren nan da gaggawa. To shi kenan. Sweetheart kenan. Ba matsala sai ka bar shi. Me faru?
Wato, da ni ne mijinki, da daɗin sai ya fi haka. Saboda na ga alamar waɗanda suka yi aure su suke kwashe daɗin auren.
Kaga, ni ko ban san daɗin aure ba. Dan tun da na auri mijina ban sha da shi daɗin amarci ba. Ka ganka, ba kai kwashe daɗin amarcin ba?
Wa, ni?
Kai kuwa.
Ba fa ni ne mijin ba fa.
Ai kai ka fi min miji a wurina. Saboda haka ni yanzu ma nake ka ci abincin nan dan kai na dafa abincin nan. Ba na so ka dinga zama da yunwa.
Dan Allah ka taso mu shiga ciki. Ka haƙurar cire rigar in mun shiga cikin ka cire. Ka ji? Ka taso ka ƙarasa cirewa a cikin mana. Kai ko? Me to yanzu?
Gaskiya yau kin wahalar.
Kamar ya?
Ko zama ba bana iya yi.
Haban ka bin kunya mana. To wannan labari da aka yi. Haban ka bin kunya mana.
Ku yi haƙuri da halin da na zo na same ku a ciki.
Na ya tafi na da shi.
Salamu alaikum. Hajiya Kande. Wannan ina maganar wannan kuɗin adashin nan. Da Allah ki samu ki zo min da shi saboda kuɗin haya ɗin mu ya ƙare. Eh, dan Allah a taimaka a zo da shi. Hello? Alaikum salam.
Ba kuma ina Tijjani.
Ba ka gan shi ba ne? Kamar yana ɗakin sa ai.
Tijjani! Kai Tijjani! Ga shirmansa ko me yake a ciki uku.
Ya na ganka wani iri a gaji haka, kamar baka jin daɗi.
Wallahi yau gaba ɗaya ban jin daɗin jiki.
Me ya same ka?
Ina ga dai ko malaria da typhoid ɗin nan ne, don duk sanyi nake ji a jikina.
Akwai alama, Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya baka lafiya. Kaga shirman ka Tijjani. Jiya na ce ma kar ka tafi ko ina za mu yi bako. Kuma bakon nan na alheri ne. Ka tashi ka tafi abinka. Gashi kuma ya zo ya mana alheri.
Ah, mai gida? Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ya gida ya Lafiya alhamdulillah.
Ya al'amurori? Da Allah Malam Tanko ko yana ciki?
Yanzu yanzu ne ya bar nan wajen kuwa.
Ikon Allah, mun yi saɓani kenan.
Kun yi saɓani ƙwarai.
To babu damuwa, da Allah in ya zo ka ce saƙo ne daga Alhaji Attahiru.
Eh. Ok, to shikenan insha Allah yanzu za a bashi.
Ka ce kawai Alhaji Alhaji.
To alhamdulillah, wallahi tun safe muna tare shi a nan wajen.
Ba damuwa.
Tijjani, ya zama wajibi ka je kama Alhaji Attahiru godiya saboda wannan alkhairin da ya zo ya mana. Kaga idan ka je ka lallaba ya baka wannan jarin ka lallaba, kaga in Allah ya yarda kai ma ka samu rufin asiri. Saboda haka ya zama wajibi a je a mishi godiya.
Umma, ai ba sai mun je musu godiya ba, tunda ku kun riga kun masa godiya, ina ganin babu buƙatar na je ne masa wata godiya ta musamman.
To ai ka ji irin shirmanka. Ya fi za a jawa mutum godiya ba ya kawo wannan irin alheri. Ko?
Haka ne.
Saboda haka gobe kafa ta kafar ka za mu je har gida mu yi mishi godiya. Ai an ce ba kyauta tukuici ko? Sai kuma mu zauna mana da kafa ba za mu je mu yi godiya ba?
Gaskiya ya kamata a kiyaye.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Raihan, iyayenki na son ganinki. Shi yasa nake sanar da ke ki hanzarta ki je ki ji me yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
A'a, babu komai.
To ya kamata ki maza maza ki hanzarta don ki je ki ji me yake faruwa.